Amma kuma har ila yau yana nufin cewa ko ba zai yi aure da ita ba. To ya yake son da rayuwata?
Oga, kai mishi magana.
To ai ni yanzu ban ma san me zan ce mai ba. Duk iya abubuwan da za a gaya mai an gaya mai baya jin magana, me zan ce? Ya yi abin da ya dace kawai shine.
Zauna mana Ahmed.
To oga.
Kana lafiya?
Lafiya kalau.
Abin da yasa na gaya wa manaja ina son ganin ka shine in gaya ma cewa ka yi haƙuri. Zan canza business. So in za ka koma ka yi fakin keken nan ba za ka tafi da shi ba. In za ka canza, in za ka nemi wani sana'a ne ko wani business za ka yi, fine, amma dai gaskiya ni canza business zan yi, shi yasa na ce bari kira in gaya maka.
Oga, me ya faru oga, me ya zafi haka? Oga.
Amin. Ka san baka da problem. Ni dai baka taɓa cuta na ba, kuma kowa na yabanka. Don haka kai kaɗai ne ma na ce ba zan sai da kekenka ba. Yanzu abin da za a yi, zan yi ma alfarma guda. Ka san darajar keken na a kasuwa. Kawai ka je ka kawo 350,000, zan bar ma keke, kaga ya zama naka.
La hawla wala quwwata illa billah. Oga, dan girman Allah ka rufa min asiri. Wallahi oga, da wannan keken nake ci da kaina, nake taimakon mahaifiyata da 'yan uwana. Idan ka ƙwace wannan keken oga, wallahi zan shiga matsalar rayuwa. Ni yanzu 3,000 ma ka ce in je in nemi oga, wallahi aiki ne a wurina. Dan Allah ka yi haƙuri.
To Ahmed, kaga dai ni business ɗin nan ba riba, ni canza business zan yi, don ya alfarman da zan yi ma kenan. Ka je dai ka yi tunani, ka je ka nema ko aro ne ka nema ka samu, duk ni kuɗin nake buƙata. Ka gane?
To shikenan oga.
Kai ka san darajar shi a kasuwa. Na bar ma 350,000. Ta rage ma 100,000. A 20,000 dai.
Mama, kin san menene?
Me yake faruwa?
Baba ya je ya samu Jafar ya cicci mai mutunci fiye da yadda ba kya tunani. Yanzu mama, ko na je in ba Jafar haƙuri ba saurara ta zai yi ba. Kuma na tabbatar da cewa mama zance ya bi gari. Gidansu ba za su rasa jin haka ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu sai da mahaifinki ya samu Jafar ya ce masa mutunci? Ai da na je na faɗa a nan na ɗauka ya fita zai haƙura ya ƙeƙe zuwa wajen shi. Kai. Dan Allah ki yi haƙuri, kin ji, ki kwantar da hankalinki, kar ki sa abin nan a ranki. Kin san shi mahaifinki ne, mutum ne mai masifar son kuɗi. In ba ka me laifin Jafar ɗin nan? Yaro mai hankali mai nutsuwa, kuma ni na yarda tarbiyyar gidansu. Shi yasa nake so ya aure ki. Inda da aka auren nan, inda yaro zai samu sana'ar zai riƙe maka ai shi kenan, inda mai mutunci ne. Me za a yi da wani kuɗi? Kwantar da hankalinki, amma Allah yadda da addu'a insha Allah za mu shawo kansa a hankali, kin ji? Kin san komai in ka baiwa Allah lamarin kan Allah da Allah zai taimake ka. Insha Allah. Allah ya miki albarka.
Bari in shiga in sallah.
To maza ki je ki kuma ki ɗauki carbi ki ta addu'a.
To.
Gida. Sai da je sa yaron.
Ya za ki tafi? Ki kama hanya haka kawai ki tafi? Ai abin bai kamata a ce kin yi haka ba. Saboda Allah da Annabi, kuma in kika tafi ma ga Ahmed din baya nan, kuma ba mu san komai tarihin ki ba, mu san menene ba, kuma shikenan sai ki kama hanya ki bar mu.
Na gode goggo. A'a. Zan tafi ne. Wataƙila Allah zai haɗa ni da abin da na fito nema.
A'a, to ai bai kamata ku ki mana haka ba gaskiya, saboda Allah. Ki zauna ki jira tukunna Ahmed ya zo. Kin ji ko? Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri, kin ji? Dan Allah kar ki tafi ki bar mu. Ai bai kamata ki mana haka ba saboda Allah, ko wani abin ne miki? Ko na ɓata miki rai ne?
Gwaggo, ni suna na Raliya.
Allah sarki, sunanki mai daɗi kuwa.
Na fito ne daga wani ƙauye da ake ce ma ƙauyen Masara. Shi ne na haɗu ɗanki.
To ki haƙuri, nan gidanku ne. Ki yi haƙuri, nan gidanku ne. Ki zaman ki a nan gidan. Kin ji ko? Kar ki ji komai. Ki yi haƙuri.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum assalam. Ahmed. Ya na ganka haka? Ke, shiga ciki Raliya, koma ciki. Sannu.
La sarki. Ahmed, ya na ganka ba yadda na saba ganin dawowarka ba. Me yake faruwa?
Wallahi gwaggo, ubanmu ne ya ƙwace keken shi.
Subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk da tafiyar da kai da wurin ma ya ƙwace? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Babu roƙon da ban yi masa ba da ya bar min keke napep ɗin in biya shi kuɗin a hankali. Ya ƙi, ya ce min sai dai idan ina da kuɗi ya siyar min a 350,000.
To ina muka ga 350,000 ɗin da za a saya ana neman abin da za a ci da kyar. Kuma wannan shi yake ɗan rufe asirin da ake samu ana ɗan cin abincin. Kuma ya ƙwace. To yanzu masu kuɗin nan me wani irin rashin imani ne wannan saboda Allah? Hmm? Oh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya mana zaɓi da abin da ya fi alheri.
To, ba komai dai mama. Kun yi magana da ita ko?
Mun yi magana da ita Ahmad, ba abin da bata gaya min ba.
Dama ina son in baka haƙuri ne akan abin da baba ya je shago ya maka. Don Allah dan Annabi ka yi haƙuri, hakan ba zai sake faruwa ba.
Zinaru, inda nake son faɗa miki shine kada ki damu da duk abubuwan da suke faruwa. Ni na san cewa ina son ki tsakanina ga Allah, kuma ke ma kina sona tsakaninki da Allah. Kuma soyayyar da ke tsakaninmu bana tunanin cewa akwai wani mahaluki da zai iya raba mu. Saboda Allah da ya haɗa mu shi ya san dalilin da ya sa ya haɗa mu. Kuma ni ina tabbatar miki da cewa ki kwantar da hankalinki, in Allah da tsakani da ke babu rabuwa, in dai ni ne wallahi ba zan iya rabuwa da ke ba insha Allah har abada.
Ke, ita ki ko karya ki. Ci! Sha sha sha. Kai, ba hana ka zuwa wurin yarinyar nan ba. Ban hana ka zuwa gurin yarinyar nan ba.
Baba, dama na zo ne in faɗa maka kuma in faɗa mata. Na riga na yi magana a gida, an riga an amince kuma za a turo a zo a magana aure tsakanin ni da ita. Kuma duk abin da kake tsammanin cewa wai za ka aure zan aure ta in dawo kuma tana ba abin da za in Allah ya da zan riƙe ta tsakani ga Allah, tunda tana so na ina son ta baba.
Eh, to ai da magana gidanku da hira a Balatus duk ɗaya ne. Kuma ka fahimce ni ba. Saboda ka rabu da yarinyar nan kawai. Ka rabu mun da yarinya.
To baba, ka san irin soyayyar da nake mata, ya kamata ka taimaka baba, ka taimaka ka bari mai aure tsakaninmu, saboda wallahi ina son ta kuma ita ma tana so na kuma tsakani ga Allah.
Eh. Eh. To ka ajiye san nata. Ba nan ba. In na sake ganin ka a nan, Allah shari zan maka. Allah. Dan mara mutunci. Allah na sake ganin ka a nan gidan. Shari zan maka ce dila ne kai. Dilan wiwi da ƙwayoyi. Sarfi ka. Ce kuma dole sai ka. Kin ji abin da ke so ki gane. Saboda ka daga yau babu ki ba Jafar. Kin ji na gaya miki. Ki fita ɗuriyarsa. Ko ai kowa i ki ce mata ki ce Atiya ce ba ta nan.
Abba, don Allah dan Annabi ka bari in auri Jafar. Ni gaskiya ba na son wanda za ka aura min.
Saboda ban isa ba ko? Saboda ban isa ba. To bari in gaya miki gaskiya. Daga yau sai yau. Dan ruwan da sake ganin ki da Jafar. To ki tabbata in kika fita ki jingine ruwa a kusa da ki dan kan in so mun da ki a nemi ruwan da za a zuba miki ba a samu ba.
Haba mai gida, dan Allah ka bata ta auri Jafar ɗin tunda shi take so. Yanzu ai an daina auren dole. Kuma kaga arzikin nan da shi da talauci fa na Allah ne.
Ya yi wani kuma ni sai na gaya miki.
Wani auren ma fa sai an yi shi ba ko sisi, kaga kuma daga baya Allah ya ka arziki an zama masu kuɗin.
Shi ne na ce ko kuma da arzikin kuma shi ma a auren da arziki kuma talauci izo.
To, tunda dai ga wanda take so ko ba ko sisi, in dai da ƙauna haka za a zauna da juna lafiya.
Ko kuwa? To ban yadda ba ni. Ni Jafar baya tsari na. Kwata kwata ban ajiye Jafar a tsari na ba. Ije ya nemi tasa. Ni tawa akwai wanda na ajiyewa. Hey!
Gaskiya mai gida ba zai yi ba wallahi, ka bar ta kawai ta auren da take so.
Eh, saboda kina bayan ƙungiyoyin nan kenan na zamani ko?
Gaskiya. Kwarai da gaske.
Masu kula da hakkin mata ko?
Eh.
To ni bana wannan tsarin. Bari in gaya miki gaskiya. Kuma idan an zo ɗaurin aure in ke ce za ki wakilce ta in gani. Idan ni ne zan wakilce ta in gani. Yawwa. Saboda ka na gaya miki. Ki fita da zarafin Jafar. Ba ke ba shi. To wannan shine magana. Ba ke ba Jafar ki gaya mata dan in na sake ganin ki da Jafar Allah sai na karya ki.
Sai ka karya ta kuma.
Wala kuwa.
Wallahi Jafar nake so.
Jafar, in na ƙara jikin ce Jafar. Na ja ke ki kiyaye wallahi. An yi irga ta. Aha. In ƙara jikin kira wani Jafar, Jafar na farko ne Jafar din. Kina wani Jafar. Na ja miki. Bala'i.
Ai Jafar ɗin nan zaki aura, kwantar da hankalinki, ni na san hanyar zan biyo masa. Kin ji ko? Ki shiru, goge hawayenki. Ba dai ni ce na haife ki ba.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam. San dawa ya Ahmad.
Yawwa, lafiya lau. Ina gogo?
Ba ta nan, ta je makota barka, amma ta ce ba za ta daɗe ba.
Kai, ba zan iya jiranta ba. Ga shi dai kawai. Ga wani.
Mai suna juyo, Raliya ta wuce ke har abada.
Ni ba ta kace ba.
A san kina mato zan so ki kawar da damuwa. Ki tallafa wa rai dan san ki a zuci Raliya ya zauna.
Akan batu na soyayya zan yi nazari, domin ina ganin halin wani kai ba zai yi daidai ba.
Abinda zan faɗa san ki ya ratsa zuciyata. Ki tallafa wa rai ke za ki kawar da damuwata. Rashin ki zai saka mini ciwo a zuciyata. Raliya ki duba ƙaunar ki ta ratsa rai da hanta. Zan fi so a cikin so na kawai na je na huta. Idan kika bar ni ya ƙwarai zan rasa rayuwata.
Wuya kake ta bina, ban san mene kake biɗa ba. Idan batun kaso ne nisan ba za na yau da kai ba. A tsari na ƙauna san baka dace da ni ba. Dan rayuwar muna auna ba su zamo iri guda ba. Kyawun faɗa a yi shi da
Siyo kama da ni ba, amma kan kini dai ba za na zamo matsoraci ba. Yau duka mai haƙuri shi ke nasara, sai ki duba. Kimin na afuwa san ki ba zan iya yin rabo da shi ba. Fatan da ni nake mi yi zaman aure gida ki duba. Ki zamo uwa ga 'ya'yana jigo ta waraliya.
Na ji zantukan ka sun kwantar min da hankali na. Kai ya afuwa ne ma ban sauran ka yayi gona. A da ina zaton kai ne za ka saka ni a rana. Da na yi bincike na auna za ka zamo jini na. Da baya so ya ga fishi na ko a ina masoyina. Hankalinka sai ya kwanta yau na zama takaraniya.
Dama na zo ne wurinka in gaya maka cewa yau baba ya yanke hukunci cewa ba kai za a aura ba, wani za a aura. Ina cikin damuwa da tashin hankali.
Zinaru, abin da baba ya faɗa bai zama dole shine faɗan Ubangiji ba. Ina son ki sani, ina son ki, kuma ki ma kina sona. Zuciyata ta riga ta kamu da soyayyarki. Ba zan iya rabuwa da ke ba. Ki kwantar da hankali ki daina yin kuka.
Idan na auri wanda ba kai ba, na tabbata zan shiga damuwa. Ba zan samu natsuwa da kwanciyar hankali ba.
Na sani Zinaru, amma ina son ki sani. Wallahi ina son ki, kuma ina ƙaunar ki, kuma duk yadda zan yi zan yi in Allah da sai na aure ki. Amma kuma idan kika ce za ki riƙa zubar da hawayenki, to za ki tayar min da hankali. Ƙarshe za mu iya zuwa mu rasa rayuwarmu. Ki kwantar da hankalinki, in Allah ya yarda ni ne mijinki. Ki je ki gida. Na san abin da zan yi.
Jiya fa dare ne ya hana ni ban biyo gidanku ba.
Lallai, ai tun da na je ki shiru na ci watakila wani abu ne ya hana ki zuwa. Kuma kin san da yake garin ma jiya akwai hadari fa.
Ai kuwa shi yasa na dinga sauri kada ruwan nan ya tare na hanya ne na dawo.
Ah, lallai a kan ta ki ma.
Wallahi.
Ni fa kin san tsintan shinkafan nan kullum sai na yi wa mamata.
Tsintan shinkafa akwai cin rai.
Assalamu alaikum. Sannun ku da aiki.
Yawa sannu.
Ina gwaggo kuwa?
Yanzu nan ta fita ta shiga makota.
Yanzu yanzu nan?
Eh, yanzu.
Gwaggo kin ce ta fita ko?
Eh.
Amma ƙawata, in miki wata tambaya mana. Ina zargin akwai wani abu tsakanin ki ke da yayanki Ahmad. Gaya min gaskiya ni a tsakaninku.
Aisha, kamar ya kenan? Ban fahimce ki ba.
Ai dama mu mata haka muke. Idan namiji ya nuna yana son mu, mu kuma sai mu nuna kaman ba mu gani ba. Faɗa min gaskiya.
Haka ne. Gaskiya Aisha, zuciya ta da kamuwa da soyayya Ahmad.
Ai daman na san za a rana. Ƙawata, idan har kina buƙatar shawara ko mafita, ki zo waje na zan sama miki, kin ji ko?
Na gode.
Amma kin ga kallon nan da ya miki? Wallahi ya shige ni, ina ma ni ce.
Da gaske.
Raliya, na yi matuƙar farin cikin jin sakamakon bakinki. Kuma ina alfahari da abin da ke faɗa. Na gode sosai.
Ya Ahmad, tuntuni zuciyata ta kamu da soyayyarka, musamman yadda ne na da irin ɗabi'unka. Haka ne ke tabbatar min idan har na kasance matarka, to na yi dace da mijin aure.
Raliya, magana nake so na yi da ke. Magana kuwa ba wata bace, magana ce akan auren ku da Ahmed. Kin ga ina son auren nan fiye da yadda kowa yake zato saboda na ga hankalinki na yaba. To amma Raliya, a ya aure ba mu san wani shaƙiƙin ki ba wanda zai ba da auren nan. Hmm?
Shine nake so ki mana ki gaya ma mu samu dai wanda dai zai karɓa mishi auren nan a ɓangaren ki.
Haka ne Goggo. Ina da wani kawu a Nijar.
To.
Kuma ina da lambarsa, sai in ba da a kira shi saboda ya zo ya kasance shine waliyina wurin karɓan auren.
To yawwa, to haka ake so ai. Dama akin ga ba a yin aure ba tare da waliyi ba.
Haka ne.
Yawwa, to shikenan, Allah dai tabbatar da alheri.
Amin amin.
Sai a gaya masa sai ya zo, kin gani mu ma nan mun gan shi, yan uwanmu duk sun gaggan shi, shi ma kuma ya ga wanda zai ɗauki yarsa ya miƙa, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alheri.
Amin amin. Na gode, ba abin da zan ce miki sai dai Allah ya saka da alkhairi, wallahi kin ga mai man komi a rayuwa.
Ba na gaya miki ba? Ba a barin soyayya a cikin zuciya wai a ce za a yi shiru a tsaya jan aji. Yanzu da kika gaya mai, kin san matsayinki, shi ma ya san matsayinki a wajensa. Dai haka ake so.
Kin ku ga abu kaman wasa? Wallahi gashi yanzu sai kan kama yake insha Allah.
Amma na ce nasa bata hana ba?
Ah, ai ko wallahi gogo bata hana ba. Kin ga inda take ta sa mana albarka? Kin san ita gogo duk abin da ya Ahmad take so shine ita ma take so, saboda yana bala'in kulawa da ita.
Kice kin samu saraka ta arziki.
Ahi wallahi ni dai alhamdulillah.
To Allah sa ma danshin ku dai.
Amin. Ahmad, abin da yasa na ce maka mu zo wurin nan, akwai abin da nake so zan gaya maka. Amma ina son maganan ya kasance sirri ne tsakanin ni da kai. Saboda haka ina so kai man alƙawarin ba za ka taɓa gaya ma kowa ba.
Ke Kuraliya, wannan wani irin magana ne kike so ki faɗa min wanda daga ni sai ke?
Ni dai guri na kawai kamar alƙawarin cewa ba za ka taɓa gaya ma kowa ba.
To, shikenan. Na miki alƙawari babu wanda zai zance insha Allah.
Ga wannan. Buɗe ka gani.
Raliya, me nake gani haka kaman gwal?
Ahmad, kada ka ji tsoro. Wannan dukiyan na mahaifina ne. Babu wanda ya san da wannan dukiyan a wurina. Daga ni sai ko kai da nake faɗa mawa a yanzu. Ni dai guri na kawai kai min alƙawarin ba za ka taɓa gaya ma kowa cewa dukiyan nan daga wurina ta fito ba.
Amma Raliya, kina da irin wannan dukiya kika baro garin ku kika taho nan neman taimako?
Wannan ba lokacin wa'innan maganganun ba ne. Ni dai guri na ka mallaki wannan dukiya, kuma ina son kai min alƙawarin kada ka taɓa gaya ma kowa cewa daga wurina ya fito.
Ahmed, yanzu ka ce bashi, za ka karɓo bashi, kar ka je ka karɓo bashin mutumin da zai zo fa ya hana mu sakewa. Ya zo ya dame mu yana cewa sai an biya shi kuɗinsa, sai an biya shi kuɗinsa, babu kuɗi, ina za mu je?
Goggo, ni dai yanzu babu abin da nake nema a wurin ki wanda ya wuce addu'a. Ki min addu'a, Ubangiji Allah ya sa wannan kuɗi da zan karɓa su zama su ne silan arzikina.
To amin, Allah isa, ana nan addu'a kan ana ta yi, Allah kuma ya ba da sa'a.
Amin mama. An riga an ƙwace mashin ɗin nan, idan na tsaya na ce zan ta bige-bige zan wahala, amma tun da dai har Allah ya sa ya aminta da cewa zai bani kuɗin nan, ya kamata in gwada sa'ata.
Allah ya ba da ikon biya.
Gaskiya mama, yaya Ahmad wallahi gode ma Allah. Tunda dai har kin gani abokin shi fa a ce yanzu shine zai taimaka mashi a wannan marar ma dan uwanka ya ka kare balle aboki. Ai kawai abin da ya Ahmad ke buƙata wallahi addu'a.
To shikenan, Allah ya tabbatar da alheri.
Amin summa.
Allah ya ba da sa'a.
Amin amin.
Allah ya sa shi ne sila arzikin. Yaushe kuma za ka tafi?
Ai gobe da sassafe insha Allah zan kama hanya.
A gobe da sassafe?
Insha Allah.
To Allah ya tsare, Allah ya kiyaye.
Sai da safe.
To Allah ba mu alheri. To wannan lalle wannan mutumin mutumin arziki ne.
Kin ga gidan ko?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Lafiya ta more.
Lafiya ta more, Allah shi albarka.
Mama gida alhamdulillah ko?
Alhamdulillah, komai yayi. Allah sanya alheri.
Amin.
Allah ya tsare.
Amin da
Allah ya kare, Allah ya ƙara arziki. Allah ya raba ka da makiya, Allah ya ɗora ka a kansu. Ya Allah, Allah, Allah ka ƙara arzikin yaron nan, Allah ka ƙara buɗi. Allah shi albarka kuma.
Amin summa.
Albarka annabi da Qur'ani. Alhamdulillah, alhamdulillah.
A'a. Ikon Allah. Ke ne? Kina mallaki ne?
Na'am. Gani mai gida.
A gina ciki.
To ina ɗaki ina ɗan gyangyaɗi.
Allah shi ne gwani.
To.
La ilaha illallah.
Me ya faru?
Kin ga abin arziki da yaran nake?
Wani yaro?
Yayan Jafaru.
Me ya same shi?
Kuɗi.
Kamar ya kuɗi wai?
Yanzu nan ina zuwa bakin nan hanya an tare mutane dankan dan dubu dubu kawai ke rabawa. Dubu dubu kawai ke haka. Ba ya zaɓewa.
To.
Kowa kawai fit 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 kawai.
Ina ya samu kuɗi to?
Ai kuɗi. Ya gina katon gida bakin labari.
Ina na ga labari.
To kina ɗaki a zube.
A zube kuma mai gida kamar kayan wanki.
Oh,
Wani irin azube?
To mu fa namu ya samu. Addu'a ta faɗa. Hey, yanzu abin da za a yi. Jafar in ma ya kullace da wani abu duk wannan wani abu ne na daban ko ba gaskiya ba. Ha? Dama an rashin fahimta na mutane.
Na mutane ko naka dai. To yanzu kai yanzu me ya za a yi?
Kai jama'a. Yaran nan kice Allah ne ki taimake mu. Da Allah ya sa na yi abin da aka zo aka ji kunya da shi ke mun kwana ciki.
Ya kunya na nawa kuma mai gida?
Ban gane kunya na nawa.
Kai yanzu mai gida ina kai ina sa baki a cikin arzikin da suka yi. Kai da kake kin su kana ganin ba su da komai talaka ne su? Haka ai abin da ke ga maka kenan.
Sarkin nawa? Ni ban yasa ne ba. Dama ai abin da aka ban shi a baibai.
Yanzu kuma da suka yi kuɗi sai zo maka a daidai ko?
Yau sai juya idau waral.
To yanzu ya kenan?
Yanzu abin da za a ke ce za ki je ki lullaba kanki ki je gidansu ki ba su haƙuri ki ce Jafar yayi haƙuri. Ɗana ne yayi haƙuri. A rirrima a kawo abin da za a yi samu a rintuma auren nan kowa ya huta.
Ni mai gida in je ina?
Can gidansu.
A'a ba da ni ba. Kai da ka je ka ci musu mutunci har gida. Suka zo kuma nan gidan ka ci musu mutunci kai zaka ɗauki kafa ka je ka same su ka ba su haƙuri. Wannan aiken ba nawa ba ne.
Ba za ki ba kenan ko?
A'a to ai ba ne kamata ka tura mai gida ka je da kanka.
Shikenan. To billahi allazi idan na je abin arziki ya fara shigowa gidan nan ki rufe idanki. Yawwa. Nan muna daidaitawa aka fara kawo buhunan shinkafa buk buhunan shinkafa buk kwalin taliya ne buk buhunan sukari ne. Kuɗi ko da mai idan idan ala ɗiɗiɗiɗi ɗiɗiɗiɗi in ji na sayan madaban na safa daban to ina santa.
Kai dai mai gida idan ka idan kuɗi.
Bakin ki saru ƙofa duka wuya. Bakin ki saru ƙofa duka wuya.
Ni ban ma san duka wuyan ba kai dai ka je ka ba su haƙuri in sun amince shi kin dama ni abin duniya bai rufe min ido ba.
Za ka amince mana.
Ban kuma damu da abin duniya ba.
Za ka amince mana.
To shi kenan.
Abin da nake so da ke kafin in je ki min addu'a.
To.
Ki karanta min tahiyya bakin salihina kafa 3000.
To insha Allah Allah ya ba da sa'a.
Abin da
Mai gida kenan idan kuɗi. Allah ya sa su saurare ka.
Amu alaikum salam.
Bismillah. Bismillah. Ta zo mun zo.
Yau na ga sarkin naka har dariya yake na.
Abin da mun mamaki kan kaga inda yazo.
Ya ji. Ba a ke kamana. Tunda ya zo da haka ai ka san da alkhairi yazo.
Ya gida. Ya aiki.
Lafiya lau baba.
To alhamdulillah.
Babu lafiya dai ku?
A lafiya lau. Ka san ita rayuwa duk abin da aka ce Allah ya kawo zai faru to babu yanda za ka yi sai ya faru. Irin abin da yake faruwa na cin mutunci da ne maka Jafar, ka yi haƙuri. Shaiɗan ne ya dinga ziga ni, ibini da rana, ibini da daddare, ibini da safe. Ne mun ziga ka. Ita ta sa har na zo inda kake sana'a na ci mutuncinka saboda ka dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Ka yafe min abin da ya maka.
Yarinya ne maka izini.
Baba, kana ni ka ba zinarin?
Eh? Wallahi na baka ita halan malak.
Kai, amma wallahi baba na ji daɗin wannan magana da ka zo da shi baba.
Ba komai, ba komai.
Wato baba dama ni na riga na sani a zuciyata babu yadda zan yi rayuwa babu zinaru.
Ba mai raba ku. Ba mai raba ku wallahi tallahi.
Allah sarki baba.
Na baka ita halan malak.
To baba.
Saboda ka sai ka gaya wa shi dan uwanka duk shirye-shiryen da ya dace sai a yi.
To baba.
Ko ba gaskiya ba?
Eh.
Manyan motocin na gidansa da a tattaro.
To baba.
A taho domin a ba mara kunya, ko ba gaskiya ba? Yawwa. Kuma kyautuwa a ce yayin da za a kawo kaya a samu sabon kuɗi a sa akan abu saboda masu bakin ciki su bakin ciki.
To.
Wanda ka koyan so nake nuna maka duniya. Inda hali ma ina injin nan na da ake matsa kuɗi MT MT.
Eh baba.
Da to isa a sa shi a gidan namuna.
ATM.
Haka duk abin da za a yi haka sai ba ku da matsala. Ko kuwa?
Haka ne baba.
Ga yawo shi wannan ka a samu mashin ɗin nan kwa ɗaya dai MT MT ɗin nan na banki a saka a gidana haka duk wata matsala saboda shi makiyinka mun ka yake a gindi a gindi.
To yanzu baba zan je gida in same su.
Eh. To madalla.
To baba kamar yanzu yaushe za a zo a yi magana?
Ko yaushe.
Ko yaushe baba?
Ko yaushe.
Alhamdulillah.
A zo a yi.
To baba yanzu zan iya zuwa gidan kenan in je mi in ganta mi magana da ita.
Ko yanzu mu tafi. Ko yanzu mu je. Ne maka komai an jima ka zo.
Sai ni baba.
Jafar.
To baba.
Suna ka mai girma ne fa.
To baba.
Jami Jafar Jafar.
Baba.
Allah ya maka albarka.
An baba.
Allah ya maka albarka.
To baba ai ya kamata a ba kuɗin mashin.
A ba kuma ba. A a a a a a Jafaru.
A baba. A baba wala an ba da.
A bar ta maka ba. A bar ta maka ba.
Gashi ba a'a baba. Nan baba.
A ba Jafaru. Ba komai.
Yawwa baba.
Ba komai.
To baba.
To ba komai.
Gashi na zo baba.
To sai ka zo din.
Yawwa.
Madalla.
Yawwa.
Sai ka zo.
A. He he. Ya gajiya.
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya kwana biyu.
Lafiya ƙalau.
Washe wani abu yawan dariya. Sai tuno sanda muna nan.
Na me fa?
Baba ya fito ya dinga fara.
Gashi yanzu ya zama tarihi.
Dama na gaya miki. Ita rayuwa ko mai zuwa ne da wucewa. Sai ga shi baba da kanshi ya ce mu zo mu riƙa zance an riga ma an bani ke mun zama amarya da ango.
Haka ne, wai ni yaushe za a turo ni?
Insha Allah ana nan za a turo. Kin san akwai bikin Yaya Ahmad da shi da Raliya. Za a yi auren su. To shi yasa muke tunanin cewa bari idan an gama wancan mu kuma zai a zo a sa bikin mu ma a sha biki.
To amma me yasa ba za a haɗa ba?
A kada mutane su yawa. Kin san ni ma ina da jama'a, shi ma yana da jama'a. To saboda haka abin da nake so shine mun fi son in an gama nashi daga nan sai a zo a shirya namu, mu tara jama'a a yi biki, a cashe, a cashe, a yi walima, a yi reception. Ko ba za a yi ba?
Kai ko? To shi kenan.
Kin san bikin mu muna son yau mata, kin san bikin Raliya ma za a sha shagali so saboda yaya ya riga ya shirya, an zo an sai gida, an yi kaza, za a sha biki. To so nake yi kin gane idan bikin ya zo namu da nashi sai mu zo mu kalla a TV mu ga waye fita da jama'a.
Mu ne ma za mu tara.
Allah, yanzu abin da zai faru.
A?
Zan zo ki shiga gida. In ya so gobe zo in ɗauke ki. Mu je ma har gida. Ki gaida mama, ki ga Raliya amarya, daga nan kuma ki gaida yaya.
Gaskiya kunya nake ji.
Kunya? Kina jin kunya? To shikenan ni zan ma yi fushi tunda ba za ki je ba.
To ya haƙuri zan je, ba tare za mu tafi ba? To ba da.
To yanzu ki je gida.
To shi kenan.
Sai yaushe.
Sai mu yi magana.
Bye. Kai.
To alhamdulillah. Ina yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya cika mana burinmu da muka daɗe muna nema a gurinsa. Don haka sai na kamar yau ba ranar lulluɓe fuska ba ne amarya. An riga an kawo ki gidanki, gidan wanda kika daɗe kina buri. Don haka ki buɗe fuskanki saboda angon ki ga kyakkyawan fuskanki amarsu.
Alhamdulillah, yau gurina ya cika. Ahmad, zan so a ce kai min alƙawari guda ɗaya.
To, Ki faɗi kowane irin alƙawari kike so in ɗaukar miki. Ni kuma na miki alƙawari, insha Allahu zan cika miki alƙawarinki.
Ahmad, ina son kai mana alƙawarin ba za ka taɓa rabuwa da ni ba, ko da ko mutuwa ne.
Raliya, na yi miki alƙawari ba zan taɓa rabuwa da ke ba ko da za ki riga ni mutuwa. Zan ci gaba da rayuwa da ke ko da ba ki wannan duniya.
Ni ma kaina na yi maka alƙawarin zan kasance tare da kai har abada.
To, yanzu abin da ya kamata a yi shine mu je mu yi alwala, mu zo mu yi sallah raka'a biyu domin mu yi wa Allah godiya ya cika mana burinmu, sannan kuma mu yi addu'an Allah ya ba mu zaman lafiya a aurenmu.
Kai dai ka je kai.
Sweetheart, har yanzu baccin nan bai ishe ki ba? Raliya?
Bismillah. Assalamu alaikum. Na kai mata addu'a kun sallama da ita sai a fita da ita.
Haba Ahmad, yanzu ka manta alƙawarin da ke tsakaninmu da kai. A ce za ka bari a je a rufe ni a rami bayan ka san cewa kuma ban mutu ba. Ka manta duk alƙawarin da muka yi tare da kai cewa ba za mu rabu har abada.
Kuna so ku ce ba ku ji abin da take faɗa min ba? Raliya fa bata mutu ba, Abba. Gashi ta Raliya.
Kai, addu'a aka ce kai mata kafin a fitar ita waje. Haba to Allah ne. Ka daina sabbatu mana.
Ahmad.
Na'am.
Kuma kaddara.
Ka taimaka ma rayuwa.
Abba, Raliya bata mutu ba. Raliya.
Kar ka ci amanar soyayya.
Raliya.
Kai.
Kamar ba musulmi ba? Baka san kaddara ba, baka san mutuwa ba.
Raliya, tashi ki tabbatar musu cewa baki mutu ba, Raliya.
Kai, me yasa kake wannan shirman ne?
Hajiya.
Ma.
Ko aljanu ne suka.
Abba bata mutu ba, Raliya bata mutu ba.
Ahmad. Kai haƙuri. Kai, Allah ki samu wasu daga waje sai a kama shi.
Raliya.
Kanka aka fara yin mutuwa ne kai?
Raliya.
Kai.
Na riƙe ta ba za ta salwanta ba. Raliya.
Ahmadu.
Alhaji.
Ahmadu. Ya ya isa haka. Ya isa haka Ahmadu.
Alhaji ai yayi kuka.
Ya isa haka. Ina liman?
Na'am.
Bismillah.
To. Kamun ɗauko.
Ƙarfin zuciya sai mai dauriya.
Kai haƙuri.
Abba, ba na tsammanin Raliya ta mutu. Raliya bata mutu ba.
Ahmadu, kana ta faɗin zancen nan tun a cikin munna. Ka daina wannan zance, ba a mutuwa a dawo.
Abba, jiya mun yi magana da ita fa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Abba, ya kamata a duba.
Ahmadu, dan Allah dan Annabi ka taushi zuciyarka. Kuma ina so ka bi mu je har makabartan nan, ko a kar ka je kuma cikin jama'a ka fidda wannan magana. Mu je makabartar dan Allah, ko a makabartar kan ji ka ce.
To Ahmad, wannan labarin naka sai ya nuna min cewa tabbas san da kake wa matarka shi yasa kake ganin kamar bata mutu ba, tana raye, har kake iya ganinta, kuke iya magana da ita, al'umma ba sa gani. To alhamdulillah, yanzu Allah ya baka lafiya kuma har ka aminta ka yadda da cewa matarka ta mutu. To alhamdulillah, kan manta wannan duniya Allah subhanahu wata'ala ya yi ta a ƙarƙashin manzon tsira, manzon rahama, Annabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Amma don a buga mana misali sai ya kasance cewa Allah ya ɗauke manzon Allah shi ma akan duniya. Kaga wannan ya nuna mana cewa kullu nafsin za'iqatul maut, kowane rai mamaci ne. Tabbas ka samu kunci, ka samu kanka a cikin kuncin rayuwa. Wa'ansu sun kira ka mahaukaci, wa'ansu ma sun kira cewa dukiyar taka ba ta Allah da Annabi ba ne, yankan kai kake yi. Wa'ansu sun ce a'a ba haka ba ne, ka shiga wa'ansu ƙungiyoyi ne na matsafa. To alhamdulillah, shi Allah ba zalimin bawansa ba ne. Shi yasa yayi duniya kuma yayi kiyama. Wata rana za a haɗu a gabansa kuma a yi hukunci. To wannan ba komai ba ne illa jarabta wanda Allah subhanahu wata'ala yake ma ɗan adam. Saboda mene? Shi yasa komai yin shi da kishiyarsa. Yace lafiya sai ya kawo rashin lafiya, arziki sai ya kawo talauci, jin daɗi sai ya kawo menene? Kuncin rayuwa. To duk wannan jarabta ne na Allah subhanahu wata'ala kuma ka shanye su. To alhamdulillah, tunda har yanzu Allah ya baka sauƙi kuma ka iya gane cewa matarka ta mutu. To sai a ci gaba da musu addu'a, Allah ya gafarta musu, Allah ya rahamshe su, da ita gwaggon da shi Malam Musan da ita kuma matan naka. Addu'an ku yanzu su shi suke nema. Allah ya gafarta musu.
Amin summa amin.
Allah ya gafarta Amin. Allah ya rahamshe ta.
Amin.
Allah sa ta huta.
Amin summa
Allah sa ta huta. A ɗauki dangane.
Mai suna juyo Raliya ta wuce ke har abada.
Ni ba ta kace
A san kina mato zan so ki kawar da damuwa. Ki tallafa wa rai dan san ki a zuci Raliya ya zauna.
Akan batu na soyayya zan yi nazari, domin ina ganin halin wani kai ba zai yi daidai ba.
Abinda zan faɗa san ki ya ratsa zuciyata. Ki tallafa wa rai ke za ki kawar da damuwata. Rashin ki zai saka mini ciwo a zuciyata. Raliya ki duba ƙaunar ki ta ratsa rai da hanta.